Bismillahir Rahmanir Rahim. Ai ga irin tana kashi na 49. Motsin shigowar gwaggo muka je sauri ya matsa daga jikinta. Jikina ta shigo ɗakin, ganin mu dab da juna cikin alamar rashin gaskiya. Yasa ta kasake tana bin mu da wani irin kallo. Yunƙurin barin gurin yayi kawai ya faɗi ƙasan kafet ɗin. Tsakanin ni da ita ban san wanda ya riga wani zuwa inda yake ba. Khalid, menene, me yake damun ka? Gwaggo ce ke masa wannan tambayar, ni kuwa hannunsa kawai na riƙe, sai zara ido nake akan shi. Zaune ya miƙe da faɗin, ciki na ne ke ciwo sai rashin ƙwarin jiki. Gwaggo, bacin ranki ne ya janyo mini shiga damuwa. Hannunta na rawa ta ɗauki ɗan ƙaramin kofin da ta shigo da shi ɗakin ta sa masa a bakinsa da faɗin, ga magani na haɗa maka, ka sha za ka ji sassabci. Hannunsa ya ɗora akan nata ya shanye ruwan lemun tsamin tas, sai wani irin gumi yake jikinsa yana wani irin rawa. Ya kai kimanin rabin awa a ɗakin kafin ya samu sassauci ya ce, wanka zan yi. Gwaggo da kanta ta haɗa masa ruwan wankan ya shiga yayi ya ɗaura alwala ya nufi masallaci. Gwaggo kuwa ƙudurtar wani abu ce wanda take ganin shine maslaha a cikin rayuwar jikokin nata. Bayan sati 4 Khalid ya tafiya zuwa ƙasar Chadi, inda ƙungiyar Manchester na ƙasar suka gayyace shi wasa a babban filin wasansu da ke ƙasar. Tafiyarsa ƙasar Chadi ta sa hankalina ya kwanta, na sake a gidan ina kuma sabgogina wanda a da bana iya sakewa in yana nan, saboda yanda yake tsirawa rayuwata ido, takurawa rayuwata. Ranar wata Alhamis muna zaune ni da gwaggo muna hira, ta ce, Sa'ida, ni kuwa me zai hana ki rabu da zaurawan nan da ke bibiyar ki? Na ce, me yasa kika ce haka, gwaggo? A naza ta ce, kwanakin baya da muna magana da babanku Ibrahim akan lamarin auren sai yake cewa da za ki amince da auren Khalid da ya ji daɗi, yana ganin kamar idan kin auri yaron matsalar ki za ta zo ƙarshe. To ni ma hankali na ya fi kwanciya da ki auri ɗan uwan naki, domin kwata-kwata bana sha'awar ki koma gidan Aminu ko Alhaji Nuran nan, domin gidan jiya za ki koma. Shiru ne na minti 2 kafin na ce, gwaggo, yanda yaron nan yake nuna kamar ya fi ƙarfi na, bana so a zo a yi abu rayuka suna ɓaci. Kin san dai Ummatu ba ta ƙaunata ko? Ta ce, Sa'ida, Rabi bata isa ta hana abin da Allah ya hukunta ba. Ki kwantar da hankalinki, kuma Khalid ƙarya yake ya ce ya fi ƙarfinki. Shin ko baki ga yarinyar da zai aura ba ne? Kin fita komai na mata, saboda haka ni yanzu amincewarki kawai nake buƙata. A jiya zuciya na sauke na ce, shikenan gwaggo, Allah ya zaba abin da ya fi alkhairi. Cike da jin daɗi ta amsa da amin. Insha Allah da ke da shi za ku yi farin cikin wannan al'amarin. Cikin zuciyata na amsa da Allah ya sa haka. To bayan ya dawo gida ne da kwana 2, gwaggo ta kira shi domin ta shaida masa halin da ake ciki. Shiru yayi, bayan ya gama sauraron ta, ta ce, jarumi, ka yi shiru ko ba za ka aure ta ba? Babu wata alamar farin ciki a tare da shi ya ce, gwaggo, dan Allah ku bar maganan nan, ni bana da ra'ayin auren bazawara akan a halin yanzu. Gwaggo ta ji kamar ya soka mata wuka a makoshi, murya na rawa ta ce, abin da aka ce kenan? Shiru yana duba wayarsa. Wulakantaccen kallo ne masa na ce, Khalid, ba fa kai ne autan maza a duniya ba, kada ka ɗauka rasa mijin aure ne. A'a, duk wannan abin da ake abin ina bin umarnin iyayena ne. Ba da wata damuwa ne idan baka aure ni ba, sai me? Akwai dubban mazan da suka fika komai a duniya. Ba tare da ya kalle ni ba ya ce, an san da haka, me yasa aka zo ana min magiya da yan murya? Ki je ki auri maza dubu, bai dame ni ba. Khalid bai dami Khalidu ba. Hawayen bakin ciki suka cika idona. Na ce, kana cewa ba za ka auri bazawara ba, tun farko wani shege ne ya lalata min rayuwa? Kallo na yana huce ce, ni kike zaki? A harzuƙe na ce, eh, na zage ka, ko za ka rama ne? Gwaggo ganin al'amarin ya yi zafi sai ta shiga tsakani. Rai a ɓaci ta ce, ka tashi ka tafi tunda ba za ka bi umarni na ba, babu komai. Miƙewa ya ba tare da wata damuwa ba ya fice daga ɗakin. Takaici da baƙin ciki suka taru suka yi min yawa. Kwanciya ne kasan kafet, hawaye masu zafi suka dinga zubo min saman fuskata. Sa'ida, ki daina kukan nan kuma ki daina damun kanki, komai abinsa sai ya haɗa ku biyu ya aura, matuƙa yana ƙaunar zaman lafiyarsa. Zaune na miƙe ina kallon ta da sauran hawaye a idona na ce, gwaggo, dan Allah ku rabu da yaron nan, tunda baya so babu dole a cikin al'amarin nan. Insha Allahu Allah zai kama miji daidai da rayuwata na aura. Girgiza kanta ta ce, Sa'ida, insha Allah baki da miji sai Khalid. Na gaji da wannan al'amarin, shi ma ya ce kawai, amma yana son ki, yana so ya bata mana rai ne. Saboda haka kada ki damu, Khalid ko yana so ko baya so sai ya haɗa ku biyu ya aura. Ina ƙoƙarin magana kawo ya shigo ɗaki ya shirya cikin manyan kaya, da alama fita zai yi.
Hankalinsa a kaina suka gaisa da gwaggon. A sanyaye na gaishe sa, sun koyar da kaina ina wasa da yatsan hannuna. Cikin rashin jin daɗi ya ce, "Sa'ida, ina fatan lafiya, na ga idonki ya yi jawur, wani abin ya faru ne?" Hawaye ne suka zubo min, na sa hannu na goge ina girgiza kaina. Gwaggo ta ce, "Ya za ki girgiza kai bayan akwai dalili?" Kallon sa da faɗin, "Yanzu nan Jarumi ya fita bayan ya gama rashin arziki, na zaunar da shi, na shaida masa hukuncin da muka yanke kai tsaye, ya ce shi ba zai aure ta ba. Shine abin ya mata ciwo take kuka." Kawunan sai ya ɓaci ya ce, "To tunda haka ya zaɓa shi kenan, ita ma Jamila ba zai aure ta ba, sai ya je ya nemi wata." Yana gama maganarsa ya bar gurin cikin ɓacin rai. Gwaggo ta ce, "Hakan shine hukunci, dama ai ba kowa ne yake ziga shi ba sai uwarsa da 'yan uwanta. To ita ma Jamila sai dai ta haƙura, ya je ya nemi auren wani a waje." Ummatu tana share hawaye daga labulen ɗakin, tana share hawaye ta ɗaga labulen ɗakin Gwaggo ta ce, "Gwaggo, wallahi ni ba ni na hana yaron nan auren 'yar uwarsa ba, ku daina ɗaukar alhakina." Gwaggo ta ce, "To idan ba ke bace wace ce Rabi? Ai ni babu abin da zan ce da ke, tunda dai ba kya so ya ba kya so yaron ki ya auri Sa'ida, to ita ma Jamila sai ta haƙura, haka shi ma ya fi alkhairi." Hawaye share da faɗi, "Ni dai ki masa magana ya janye magana yi mini kishiya, me laifina a cikin al'amarin da har za a yi min kishiya?" Gwaggon murmushi ta ce, "Ai ba zan hana abin da Allah ya halasta ba. Rabi, ke kin kasa tursasa ɗanki, ni kuma sai ki zo ki sa ni na tauye ɗana rayuwa. Idan mata uku zai aura ba zan hana shi ba, ya je ya aure su ya more rayuwarsa." Ummata hankalinta ya masifar tashi, tana kuka ta koma sashenta. Zama ta tana tunanin mafita, babu shakka dole ta zauna da yaron akan al'amarin, don tana ji tana gani ba za ta bari a yi mata kishiya ba. Sai can dare ya dawo gidan yana ƙoƙarin buɗe ɗakinsa. Ta fito daga ɗaki, ya kalle ta da mamaki a tare da shi ce, "Umma, baki bacci ba?" Ta ce, "Eh, na zauna zaman jiran shigowar ka ne." Ya ce, "To Allah ya sa dai lafiya." A jiya zuciya ta sauke kafin ta ce, "Khalid, babanka duk ya shaida min abin da yake faruwa, ashe sun yanke maka hukuncin auren Sa'ida ban sani ba?" Ya ce, "Eh, ni ma ɗazu ka kuke shaida min, sai dai na nuna mata cewa ba na ra'ayin haka. Ta ce ka aure ta, na baka umarnin haka." Wani sanyi ya ji ya sauka a cikin zuciyarsa, dama abin da yake so ya ji kenan daga gurinta. Ya nuna kamar baya murna ma da al'amarin, ya ce, "Umma, kina ganin babu matsala? Ba na so ke da ita ku dinga samun matsala tunda jinin ku bai haɗu ba." Ta ce, "Babu matsala, matuƙar zaka nuna mata cewa ni mai muhimmanci ce, to za mu zauna lafiya." Ya ce, "Umma, ba zan iya haɗa ki da kowa ba saboda ke mahaifiyata ce, babu wata ƴa mace da zan aura ta wulaƙanta min ki. Saboda haka ki kwantar da hankalinki, insha Allahu ba zan bari ki wulaƙanta ba." Murmushin jin daɗi ta ce, "To na gode yaron kirki, bari na kawo maka abinci." Ce, "To na gode umma na." Kicin ta nufa, shi kuma ya nufi yana murmushin jin daɗi, ya buɗe ɗakin sai ya shige cike da nishaɗi, ya cire kayan jikinsa domin ya watsa ruwa. Washe gari da safe, kafin ma mahaifinsa ya tare shi da magana, shi ya riga shi. Bayan sun gaisa yake shaida masa da cewa ya amince zai haɗa su biyun ya aura. Ya ce hakan shi ne ya fi maka alkhairi da zaman lafiya, saboda haka sai ka fara shirye-shirye domin ba za mu ja dogon lokaci ba. Ya ce insha Allah komai za a yi, komai kuma cikin natsuwa da kwanciyar hankali. Kawo barin sai a tsuguni a gurin ya shige ɗaki. Miƙewa ya nufi ƙofar ɗakin gwaggon domin su gaisa. Kawo ya kalle ta da faɗin, Kin umarci yaron nan da ya amince da buƙatar mu ko?" Shiru ta tana kallon sai ce, "To ki sani hakan da kika yi ba zai hana ni na ƙara aure ba, domin tuntuni mun riga mun gama daidaita da matar da zan aura, don haka sai ki shiga natsuwarki." Ummatu baki a sake take kallon sa har ya gama abin da yake ya fita daga ɗakin. Jiki a masifar sanye ta nemi guri ta kwanta tana sakawa da kwanciya, tunda take ba taɓa tsammanin mijinta zai iya yi mata kishiya ba. Hawaye masu zafin gaske suka dinga sauka a fuskarta. Kali yana can ɗakin gwaggo yana neman magana. Lokacin da ya shiga ɗakin tana ban ɗaki, wayarta ya hango kan gado, ya je ya ɗauka yana mata bincike. Duk lambar da bata yi masa ba sai da ya goge ta, sai tsaki yake ja yana kuma girgiza kai. Cikin wannan yanayin ta shiga ɗakin ta same shi. Hannu ta miƙa ba tare da ya ta yi masa magana ba. Ya harara hannun, tsaki kuma ya ja ya ci gaba da abin da yake da wayar. Da ƙarfi ta fisge wayar daga hannunsa ta faɗi gurin da yake da ta yi warwar faɗuwar a take komai ya yi fisis a gurin. Gwaggo ta ce, "Subhanallahi, wai me yake damun ku ne? Sai ku yi ta faɗa sai ka ce tsofaffin karnuka, a haka za ku yi auren?"
Ba tare da ya ce komai ba ya miƙe zai fita daga ɗakin. Da sauri na wabce wayarsa da ke hannun da ke aljihun gaban rigarsa. Ban tsaya jiran komai ba na buga ta da bango, gaba ɗaya ta watse a gurin. Ido jawur yake kallo na, kin san kuɗin wayan nan kuwa za ki buga min ita da bango? Hannu na ɗaga masa da faɗin, kaga ban buƙaci sanin kuɗin wayar ka ba, kawai ka daina shiga sabgata, me za ka ɗauka min waya kana duba min? Rai a ɓace ya ce, dole na yi bincike a wayarki saboda na san baki da gaskiya. Ina so ki daina hulɗa da kowane namiji matuƙar kina buƙatar ki zauna lafiya. Ko an ɗaura min aure da kai baka isa ka hana ni mu'amala da wanda ya cancanta ba, namiji ko mace. So saboda haka wannan abin ba shine mafita ba. Girgiza kansa ya kalle ta da faɗin, gwaggo kina ji na da ita ko? Ta ce, Khalid kai ne mai laifi, ina ruwanka da wayarta? Ai sai ka bari a ɗaura auren in ya so sai ka fara kafa mata doka da oda. Ya ce, oke, ke ma abin da zaki ce kenan? Auren nan fa tilas aka yi mini. Ta ce, kaga ba cewa na yi ka ɓata mani rai ba, ka zo ka yi tafiyarka inda zaka je. Aure tilas aka yi maka, kuma idan ka kwantar da hankalinka zai zame maka alkhairi. Tsugunnawa ya kwashi sim card ɗinsa ya fice daga cikin ɗaki yana wani irin huci. Tsaki na jare na ɓaci na zauna ina gyara wayata da ke tarwatsa a gurin. Ta ce, Sa'ida, dan Allah ku sanya wa zukatan ku ruwan sanyi, ke ce babba, ki daina biye masa kuna shashanci. Na fi so idan kun yi aure ku zauna lafiya ku samu zuri'a masu albarka. Cikin rawar murya na ce, gwaggo ya kike so na yi ne? Yaron nan fa ya raina ni, kullum nunawa yake yi kamar shi yake gaba da ni, san baya mutunta ni, gashi kowace irin magana idan ya tashi faɗa min babu abin da ya dame shi. Ta ce, haƙuri zaki da shi, namiji ne, ko da babu alaƙa aure a tsakankaninku dole ki dinga nuna ya dinga nuna miki iko da gadara duk da kin girme shi. To balantana kuma yanzu da zaki zauna a ƙarƙashin sa dole ki masa ladabi da biyayya. Girgiza kaina kawai ne ina tunanin yadda zama na zai kasance da yaron, matuƙar zai dinga nuna min gadara da iko to babu shakka za mu kasance cikin faɗa da rashin zaman lafiya. Bayan sati 3 al'amura suna ci gaba da tafiya cikin natsuwa da kwanciyar hankali. Ginin gidan da Kale yake yi ya yi nisa, saura abin da ba a rasa ba. Har yanzu babu cikakkiyar jituwa tsakankaninsa da Sa'ida, ba dai su faɗa sai dai da ƙyar suke kula junansu. Wata rana ma haka za su kwana su yi ne ba su yi magana da juna ba, duk da cewa suna ganin junan nasu. Jamila ko damuwa mai tsanani ta shiga a lokacin da ta samu labarin abin da yake faruwa. Ta ci kukanta ta ƙoshi ta haƙura. Baito da Ummatu kuwa sai ba su haƙuri sai ai ba sai ba su haƙuri take, sai kuma yawon malamai suke, wai lallai sai al'amarin auren ya ruguje. Sun kasa gane cewa komai nufin Allah ne. Kalin lokacin da ya tashi haɗa kayan aure komai iri ɗaya siya, bai bambanta tsakanin Sa'ida da Jamila ba. Abin da yawa budurwa shi yawa bazawara, al'amarin da ya janyo cece kuce a can ɓangaren Ummatu, kowa na faɗa albarkacin bakinsa. Jamila kuwa yini ta tana kuka, ta ɗauka ai tun da ita budurwa ce zai bambanta da bazawara, sai ta ga aka san haka. Ƙawayenta suka zuga ta akan ta yi masa butsi, ta yi mashi botse, ta nuna bata yarda ba. Ai koranta ne ya ɓaci, ta kwammace ma bata kira wayarsa ba, dan masifa ya barbale ta da ita ce haka yayi niyya, idan kuma ba ta son kayan ta je ta bayar, shi babu wata mace da ta isa ta canza masa tsari. Kashe wayar sai ya bar ta cikin ɓacin rai. Ummatu maranta ya ɓaci matuƙa, amma saboda samun kwanciyar hankalinta a gidan yasa bata nuna baƙin cikinta ba. Yanzu lallaba mijin nata take kada ya mata kishiya, shi ya sanya take masa ladabi da biyayya, duk umarninsa ba ta tsallakewa. Kada a can Goron Dutse bayan reka ya gina katafaren gida na gani na faɗa. Masoyansa suka cika da murna da farin ciki suna masa fatan alkhairi. Sati guda ana saukar Alkur'ani a gidan kafin a kulle shi, aka ci gaba da gudanar da shagalin biki. Gidan Gwaggo cika da mutanen ƙauyen Ɗanbatta, duk sun zo domin nuna farin cikinsu. Ɓangaren Ummatu ma hidima take yi sosai ita da danginta. Sa'ida kuwa tare da aminiyarta suke gabatar da komai. Duk wani gyaran jiki ta yi abinta, sai dai kallo ɗaya za ka yi mata ka fahimci cewa kamar bata maraba da auren. Abubuwa da yawa sun tsaya mata a ranta. Tana tunanin irin zaman da za ta yi da yaron, kullum yana mata rashin mutunci da nuna cewa ita ba komai bace a gurin shi. Amma sam Jamila ba ta firgita ta saboda ta san bata isa ta nuna mata komai ba.
Masu sauraro, duka ina ga bari mu dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nike cewa mu ni lafiya.